Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum. Malam Abdullahi, yanzu har sai ka tambaye ni me yayi zafi a yadda ƙasan nan take ciki, a yadda arewa take ciki, a yadda abubuwa suka taso ma arewa, ba aikin yi, ba zaman lahiya, yunwa tana kashe mutane, jarirai na mutuwa, 'yan masu tasowa na mutuwa, mutane na shiga halin ƙaƙanikaye, asibitoci ba magani ko da shi ba ka iya biya, ko asibitin gwamnati yanzu talaka bai iya kanshi kai kanshi, bai iya ba ya iya mai magani in bai da shi ba. Yanzu sai ka tambaye ni ilimi ya taɓarɓare ya lalace a arewa, 'ya'yanmu sun zama jahilai suna yawon banza a titi. To yanzu da bala'in da ya wuce wannan sai an ce ma ɗan adam to ina mai zaman lahiya? Sai wani mara hankali shi zai samu zaman lahiya da natsuwa a halin da muke ciki a yanzu a arewa. Sai mara hankali, sai mara tunani, mara kishi shine zai kwanta ya bacci har ya makara.
Kamar da yawa ana ganin cewar wannan ba matsala ba ce kawai ta shafi arewa, matsala ce wata take ta duniya baki ɗaya. Tun da aka hito wannan pandemic na ya yake da suna mura ɗin nan da sauransu, COVID-19 ɗin nan da rugujewar tattalin arziki ya faru a duniya baki ɗaya, mutane da yawa suna ganin ba abin da ya shafi arewacin
Wato kana cikin 'yan jaridar da suke ɗaure ma irin wannan ƙarya gindi ne, Abdullahi? Abdullahi, yaushe za ku biye ma turawa da 'yan barandansu? Ba idan ka ga daidai daga gare ka ne, idan ka ga rashin daidai daga gare ka ne. Malam Abdullahi, yanzu kana nihin ka ce min ƙasashen duniya ba zaune suke lahiya ba, inda ma aka kashe China mutum dubu miliyan nawa suka mutu? Ba ta ana bara, ana rasa aikin yi, ana sata. Ana maka magana ƙasar ku an lalata ta, yaran ku banda sata wanda suka samu badafan iko ba abin da suke yi, ba hukuma ko da ita ba a girmama ta, ba shari'a ko da shari'a da kotuna ba a samun gamsuwa da shari'o'in da ake yi, babu kwaba, ba kwabawa, ba zaman lafiya, ba tattalin arzikin ƙasa. Kana wani magana COVID-19 ai ta mana ƙarya, kana cikin waɗanda suke ɗaure gindin wannan abubuwan ne? Wani COVID-19 ɗin me? A nan mutum 100,000 nawa suka mutu? Ga COVID-19 nan 'yan ta'adda sun hana ku zaman lafiya, sun kashe muku 'ya'yaye, sun kashe muku mata, sun ma 'ya'yanku fyaɗe a ƙasar da ku kuke ku kai Hausa Fulani kuna da sama da miliyan 80 ko 100 da wani abu, amma wasu a tsiraru a daji sun hana ku zaman lafiya, sun maku 'ya'yanku fyaɗe, sun ma matanku fyaɗe, sun hana 'yan uwanku zaman lafiya, sun koro su a birane suna bara. Kana wannan magana har ka zo kana wani COVID-19 ce ta ka gaya mu mutum 100,000 nawa suka mutu a Najeriya kan COVID-19.
Kamar Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe waɗanda Allah ya ma albarka ta ƙasar noma, albarkatu na ƙarƙashin ƙasa, asali ma tana da man fetur da komi da komi. Menene ne ya jawo har muka shiga cikin Najeriya ta shiga cikin irin wannan yanayi?
Sai ka yarda da maganan nan ka janye wancan abu na turawa na ƙaga magana domin a yaudari talaka da mai ƙaramin ilimi. Ba maganar ƙasar Najeriya sata, duk da man fetur da kai magana sata, man fetur ɗin nan ba mu da komai sai cin hanci da rashawa. Shi muka iya, shi muka sani, shi wannan ƙarnin namu muke fama da shi. Babu abin da ake yi bisa daidai, ba a san daidai ba, babu wani mai daraja musamman a arewa nan, ba sarakuna ba, ba malamai ba, ba 'yan boko ba. A'a, to sai kuma ka ce za ka samu daidai? Da ƙasa ta tura ma gwamnan jihar ku kuɗinta, ita ta sa kai yayi daidai ko yayi daidai, ba ɗanku ba ne? Duk gwamnan da ke jiha ba jiha aka haife shi ba, ba a turo mai kasafinsu ba, me da su? Ya ke tafiyar da jiha shi? A wani sashen ƙasan nan in ka ɗauka ka tafi ko ƙasashen Yarbawa ko ƙasashen Inyamurai, duk da akwai ɓannar, amma ɓannar ta kai irin tamu? Da can haka muke? Ba mu yi su Sardauna ba, haka suka yi. Ba mu yi su Shagari ba, haka suka yi. Ba mu yi su Murtala ba, in soja kake takama, haka suka yi. Ba mu yi su Obasanjon ba, haka suka yi. Ba mu yi su Abacha ba, haka suka yi. Ba mu yi su Babangida ba, haka suka yi.
Takamaimai yanzu menene matsala arewacin Najeriya yanzu wanda za a iya cewa in an kau da shi arewacin Najeriya zai koma
Matsalan mu ba mu da shugabanni. Yaran da aka taimaka, shugabannin da da aka rena, 'ya'yan mutanen kirki, 'ya'yan sarakuna, 'ya'yan waye. Su da muka rena su suka riƙe arewa kuma suka taimaki arewa duk da zaluncin da muka riƙa cewa sun yi na sarakuna. Amma sun riƙe arewa, sun riƙe mutuncinta, an ji tsoronta. Amma daga yaran da aka rena, wanda su Sardaunan suka rena, wanda su Shagarin suka rena, wanda su Tafawa Ɓalewa suka rena, su ne suka haifi waɗannan yaran waɗanda suke gasa mana gyaɗa a ka, suka lalata mana al'adunmu, suka lalata mana ƙasanmu, suka zo suka ba abin da suka koyar da shi sai sata. Ka sace kuɗi, ba ka yi al'ummarka komai ba. Inda ka kai su ba za su amfani al'ummarka ba, kai ba za su amfane ka ba a duniya domin sun yawa. Ba abin da zai haifar maka sai ranar tashin alkiyama ka shiga wuta. To me amfanin, me ribarka? Magana da ka fara yi ta cewa na yi maganganu, abin da ni ce ina kan shi don kar ka manta. Babu dalilin da za mu zo muna zargin gwamnatin Tinubu kan wasu abubuwa da take yi a yanzu. Na ce mu zargi kanmu, mu zargi ɗanmu shugaba Muhammadu Buhari.
To ai ba lokacin shi ba ne yanzu.
Da su da sai ka tambaye ni dalili na wannan maganar da na faɗa. Babu shakka Buhari ya zo ya karɓi ƙasar nan, kusan ɗan arewa kashi 99 ko 95 cikin 100 ya so Buhari, ya so ya mulki. Da ya zo ya karɓi ƙasar nan, abin da ya sa na ce kar ka zargi Tinubu, shi ne shugaban ƙasa, shi Allah zai tambaya a shekara 8 ɗin nan ya riƙe Najeriya, ya riƙe Arewa, ya ma ya riƙe maƙwabtan shi, domin Allah ne ya ce in ne maka ni'ima maƙwabtanka su fara amfana, in ji Allah. Baka da dabara da ta wuce da Allah ce. Buharin nan da ya zo a ƙarƙashin shi har yanzu muna ƙalubalantar masana a duniya cewar ba a taɓa ɓanna irin wadda aka yi ba a ƙarƙashin shi, kuma babu ƙasai, ba mu ganta ba. In kuma da wanda ya santa a tarihin duniya ya gaya mana ƙasar da aka samu ɓannar da aka yi a lokacin mulkin Buhari na shekara 8 duk duniya. Ba ma regretting, wato ba ma nadama faɗin haka.
To ko bincike kuka yi?
Ƙwarai da gaske. Bari misali kawai zan maka. Ya yi naɗe-naɗe da Hausa da 'yan arewa, Hausa Fulani an danne su, ya naɗa Yarbawa. To ku masu cewa haka, ku zai naɗa? In doka ta yarda ya naɗin da ya za ka yi da shi? Naka bai yi ba shekara 8? A'a. NNPC ƙarƙashin Muhammadu Buhari. Shi muke tunanin zai gyara mana matatun mai ko ya kawo sababbi, saboda tunaninmu mai gaskiya ne. Amma NNPC ɗin nan ya ta zama a lokacin shi? Wani irin da ƙasar ma ne ba a yi ba. Sace mai, ɗaga kwangila, yin abin da aka ga dama, aka lalata komai. Babu wanda ya fuskanci me ya kamata a yi ma arewa, me ya kamata a yi ma Najeriya. A ƙarƙashin shi ne aka tura kuɗi, an kobarwa nan suna sal ne ko menene. Babu irin kuɗin da Muhammadu Buhari bai tura ba don a yi noma. Gaskiya ne ya tura. Amma dan me ba a yi ba kuma bai kwaɓa ba, kuma bai hukunta wanda suka kwashe kuɗin ba? Ana estimating, wato ana kiyasin sama da tiriliyan 11 aka tura a asusun Nasal ne take komi don a ba manoma special suka kira shi ko menene. Daga miliyan 500 abin da ya sama, yaran nan da aka ba kuɗin nan suna nan. Ina aka yi noman? Ina amfanin? Ina kuɗin? Ba mu yi asara ba? Lokacin da ake gaya masa cewa ga abin nan da ke faruwa, in shi bai ji ba, 'yan uwansa sun ji, mun gaya masu. Saboda haka ne kake ganin yanzu ba ma shakkar ko zulumi ko me zai faru, sai mun faɗi gaskiya. Saboda mun gaya musu ga rami za a shiga, sai da aka shiga ramin ko kallo ba mu ishe su ba.
Saboda haka yanzu ko ba za su faɗa hana mu mu faɗi gaskiya ba, kuma mu roƙi Allah ya mana sakayya. Kun ɗauki kuɗin nan kun ba wasu. An yi estimate inda an saki kuɗin nan na noma da Muhammadu Buhari ya bayar, da yanzu baka magana yunwa a arewa. Tiriliyan ya kai 10 abin da ya saki don ai noma. Sai suka riƙa yin kamfani, suna Abuja, suna Kaduna, suna Kano. Sai suka riƙa yin kamfani na ƙarya, a ba su kuɗin su tesi abin da suka ga dama da kuɗin. A zo a yi dalar ƙarya, an yi dalar shinkafa. To ina take? Kamar da na faɗa, ina dalai? Babu ita. Ba gaskiya ba ne, ba su sai amfanin ba, kuma ba su ba da kuɗin aka yi noma. In an noma, a gaya mun inda an barowa ko kuma cikin bashin da Muhammadu Buhari ya saki kuɗi irin wannan dan a gina arewa a nomance, agriculture, ina suke?
To yanzu dai ba a gina arewa ba, kuma mulkin shugaba Muhammadu Buhari.
Ina gaya maka, jimana, sai ya zo ya yi wannan, ba a yi komai ba. Sai ya zo NNPC, ba a yi komai ba. Sai aka zo maganar shari'a, yadda muke tunanin ta wahalar da shi zuwan shi 300 da wani abu, ga yadda yake faɗa. Me ya yi a wajen sashen shari'a? Wani garan bawul ya yi? Wani gyara ya yi? Yau ɓarayin akuya na can, wani ma ko sauraren shari'a shi ba a yi ba, ya yi shekaru a cikin prison. Amma ga ɓarayin gwamnati na yawo. A lokacin shi har yayi ya gama, me aka yi? An kama accountant general nashi da biliyan nawa ya ɗauka. Yanzu hakan nan yana yawo, yana yawo. Wannan accountant general yana yawo. Me aka yi? Me aka yi? Tun a lokacin shi aka kama shi. Bawa, tun a lokacin shi aka kama Bawa.
Na EFCC.
Na EFCC. Me aka yi? Ka gaya min abin da aka yi. Duk wani abin da ya shafi cin hanci wanda mutanen shi suka yi bincike da kansu tun gwamnatin shi, suka kama su, suka cire su, me suka yi musu har suka tafi? Yanzu din suna ina? A lokacin nan da muke ciki, har yanzu ga su nan ministocin shi, waye nashi, waye nashi, ga su nan ana zargin su da ɓanna, suna yawo, ana zargin shi ya ma a kama su.